Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa, mai gida. Sannu da zuwa. Sannu.
Ke? Saboda rashin mutunci akan kafata za ki ɗora turmi? Yanzu da ban ɗauke ba, gurgu kike so ki mai da ni?
Haba mai gida.
Talatu, ki daga turmi ki dire mun akan kauri?
Haba, na ga ka taho ne shine na baka gurin zama don ka huce, ba wai don wani abu ba. Me ya faru?
Yanzu duba ki ga yadda kika tara. Duk layin nan ke kaɗai ce kaza ma. Yanzu ki ga yadda aka jera buhunhuna, kalli kayayyaki kusa da girki.
To kayan baki ne da suka zo, wanda muka yi baki da suka zo su ne aka sauke su wannan kayan, mai gida. Me yake faruwa? Me ne maka ne?
Na fahimci ke yan rena hankali ce. Yanzu kayan da ma ba za a wanke su ba, in tube in ajiye a sai kilin ɗin ki sai kilin ki wanke su shine abin ba za ki iya ba.
Za a wanke, ka yi haƙuri. Yanzu dai ga abinci, ka shiga daga ciki. Na girka abinci ko za ka huce. Me ya faru? Ko an ɓata maka rai ne a waje, mai gida?
Wallahi in na kalle ki wani haushi nake ji a zuciyata. Wallahi wannan kakan na da ya jiha kawai ban sani ba a ce wai a maka aure baka gani ba. Baka an ce ba fa ciniki baka ga abu ba haramun ne. An zo an bani ke kullun shekara wajen 23. Kullun sai renin hankali iri-iri ko?
Allah ya baka haƙuri. Duk dai abin da ka kawo haƙuri zan baka.
Yanzu me kika dora?
Taliya ce da mai da yaji.
Da mai da yaji?
Eh.
Miyan ma ba za a yi ba kenan saboda kin mayar da ni ɗan iska ko?
To ai na ga shi kake so, taliya da mai da yaji ka ai shi kake so dan.
Shekaran jiya a ci yajin, jiya a ci yajin, yanzu ki ƙara maimaita min yaji saboda in ba da kuma ₦150 kuɗin cefane ba za a je a siyo kayan miyan ne masu kyau ba. Ɗan kifin nan baki iya ki kyautata wa miji ba, a sai kifi ko na 500 ne ki mun miya ba za ki iya ba kenan.
A'a, ka yi haƙuri, bari dai in ɗaukan ka maka duk abin da ya samu shi ake lallaɓawa a cikin gida.
To na fahimci wannan sai mun sa ƙafa wando ɗaya da ki. Wallahi tallahi. Yanzu duba ki ga saboda rahin mutunci. Sauro ya gama shige min ɗaki. Sauro sai ya gama cika min ɗaki sannan zaki jawo ƙofa ki rufe. Watan so kike na mutu ko kashe ni kike so ki?
Kai. Nuruddini. Kai, akwai dai
Sunan kakan nawa kika kama ko? Saboda baki da mutunci ko? Alhaji Nura me bai miki ba? Eh, saboda baki da mutunci sunan lalle billahi da zai bara ki jin gaya miki abin da zai faru, dole in karo aure a gidan nan.
Aure?
Wallahi aure zan kara. Eh.
To ai shi kenan. Ai in dai za ka ƙara aure mu zauna lafiya da ni da kai. Ai ina jin daɗi, ina marhaba da zuwa kishi. Ai abokiyar zama ce.
Au biki ma damu ba ko?
Ta yaya zan damu? Ai wannan bala'i da kake zuwa kake saukan mun akai, akan ta zai ƙare. Ba a kaina ba, ni ma sai in huta. Haba mai gida, dama shine wannan duk abin da kake rigima ka ce wannan ka ce wannan. Dama an ce namiji in ya kusa aure ya tsokalo wannan ya tsokalo wannan, mace ɗaya dama ita ce kishiyar namiji.
To na fahimci idan ta zo ta tarar da ke wannan bakin halin zaki koya mata, to dole in kora ki waje wallahi.
Ka ƙara.
Ba za ta zo ki zauna ga ki ga ita ba ki koya mata abin da ba haka ba. Dole abin da ko kin ki ko kin so, ina san maganin ki da zan yi. Billahi lazi sakin ki ma zan yi.
Saki kuma, mai gida?
A to kin fi ƙarfin hakan ne?
A'a.
Wallahi ma na saki ki.
Inna lillahi.
Ki tattara kayanki ki wuce. Tab. Kaga nan ma in na samu in amarya ta zo in samu a filasce shi a yi rumfa a nan.
Babu komai. Ba komai tunda ka sake ni. To yanzu ka san dai nan gidana ne. Da kuɗin cefane da nake ranta maka baka bani. A gidan ni nake gida ni na biya. Kai za ka tattara kayanka kuma na biyunsa kuɗin da na ranta maka da ka ce za ka bani baka bani ba, na ga yaya na ka bani, da kuma kuɗin cefane da nake ta yi yau tsawon wata 4 ni nake ciyar da kaina.
Ke bara ki ji kina amarya kwaikwayen da kike shekaran mu nawa da ke kwaikwaye da kajin da kike ta ci, billahi lazi a wannan kuɗin.
Kin mai da ni ban san me nake ba?
A wannan kuɗin? To ka tattara kayanka ka tafi. Ka tattara kayanka ka tafi. Kuɗin da na kashe da na ranta maka na bar wa Allah.
Shi sa na ce da aka zo karɓa haya a sa sunana. Ai mai gidan ne ya sani ko?
Ai kuwa wallahi sai ka tattara kayanka ka tafi. Tun da duk abin da na yi ba ka gani, sai ka tattara kayanka ka bar gidan nan. Bar ka gani.
Kin zo kin sa jaka a gaba kina kuka, kina nufin ɗau kuɗin mota in baki?
Ba kuɗin mota ba.
Tashi da Allah. Tashi tsaye.
Ka yi haƙuri ka mai da ni. Ban san inda zan je ba.
Mai da ke ina?
Ɗaki na.
Baki da hankali. Tashi tsaye to, tashi. Kin san me yake so in gaya miki? Kawai tausayi kika bani. Kuma alfarma ɗaya zan miki. Ki koma can dab da ban ɗaki, dab da waje. Ki ɗauki jakar nan taki ki kai can ki zaman idda, da kin gama ki yi waje. Kuma wallahi wallahi kika sake ko leƙe ne ko wani abu kika na kama ki kina yi a gidan nan, ranki sai ya ɓaci wallahi. Wuce da Allah ki bani guri. Ni za ki wa munafunci. Allah. Kai. Amarya, ai kwantar da hankalinki. Ba dai buƙatar ki dama dai buƙatar ki ta gama biya. Allah wallahi. Ina son wannan dariyar taki. Dariyar nan taki ko ba za ki yi ta a banza ba. Ni yau na san me ya kamata in kawo. Saboda Allah fa. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, minti ɗaya. Ba na ce ki kwashe kayanki ba?
A'a. Nazari, na yi tunani. Ka yi haƙuri, in akwai laifin da nake maka ne mai gida, ka gaya min sai in daina in gyara shi. Ga wannan ma abun gyaran kai ne na amarya, na ji kana son amaryan nan naka, ka kai mata don ta gyara gashinta.
Watan kin kawo man wani chemical in je in zuba mata ta canja kama ko?
A'a.
Ko kuma kanta ya kwalkwale ya zama uwa kan tsohon biri.
A'a, wannan shampo ne na gyaran kai na 'yan mata shine na ce.
Ke da muka zauna shekara 20 da wani abu, kin taɓa sawa kin na taɓa ganin gashin nan naki fa kullum yadda kika san an jika bera haka yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi in fanka tana kaɗawa ma fita suke yi sai ta shiga cikin abinci. Idanuna so nawa likita iya cewa me yasa gashi yake waɗa idanka? Talla da kenan. Kin ga na fahimci in ba cike miki ne ɗayan nan ba ya zama cip cip, ba za ki rinka ganin mutunci na a gidan nan ba. Na ƙarasa cike shi cip.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan kuma na baki umarnin nan da awa 1 ki fice daga gidan nan. In kuma ba haka ba za mu sa kafan wando ɗaya da ke.
Duniya yake, ka yi ta ma mutum biyayya. Ka yi ta ma mutum biyayya.
Ki dakata da Allah. Ai na ƙara shi abin da kika faɗa. Wallahi na cike biza. Eh. To babu komai. Allah sarki. Kwai kwai kiras biyu ya isa? Allah sarki, to ga nan zuwa. Alhamdulillah. Kaji inda ake abin arziki. Allah ya tsine miki albarka. Allah ya tsine miki daidai gwargwado. Ke kina ina ne?
Gani nan zuwa.
Fito. Kin ga abin da kika jawo mun ko?
Dan Audu ne. Wallahi dan Audu ne.
Waye
Na san ba kowa ba ne sai dan Audu.
Ta yi tsaye da Allah. Tsohuwar munafuka. Waye dan Audu?
Wannan saurayin da yake zuwa mai kunyanya kayan nan, ruwan masu ruwan dan daba.
Waye dan daba ne? Kina ina ne?
Na'am, Yake faruwa?
Waye Dan Audu?
Dan Audu?
Ai ita ta san shi.
A'a, dan yaron nan da yake dan shigowa mai salubabban wandon nan.
Shi ne.
Shi kenan.
Dan gidan malam ne.
Shi kenan. To.
Me ya faru, mai gida? Ku gaya mun mana, sai kuka kuke yi.
Mutuwa zan yi.
Mutuwa kuma?
Wallahi mutuwa zan yi.
Me ya faru?
Karanta ki gani.
Wallahi Dan Audu ne.
La Allah, na gode maka. Ai shekara na kusan ɗaya ba ka kula da ni. Allah ya kawo sakayya.